Barima, labarin ribatar zuciya. Jikina a sanyaye, ƙwaƙwalwata cike da tunanin abin da ya kamata na yi na daga umarnin da mahaifina ya bani, baya ga tsatsauran faɗan da ya yi min game da abin da na yi wa Maryam, na fito daga cikin ɗakin nasa. Zaune a falo na tarar da Asama'u tana nazarin littafinta. Ban tsaya ta kanta ba, na nufi ɗaki na da nufin yin bacci. Wato ko yaya? Muryar ƙanwata ta dakatar da ni. Ya aka yi? Na faɗa lokaci guda na soma ƙoƙarin ƙirƙiro wa kaina walwala. Wallahi ina cikin farin ciki. Menene ya faru? Yanzu nan muka gama waya da Maryam, kuma ita ce ta bugo min. Ƙirjina ne ya buga saboda fargaba ambatar sunan da ta yi. To me ta ce miki? Kawai dai gaisuwa muka yi, ta yi min godiya game da ɗawainiyar da muka yi da ita yayin rashin lafiyarta, kuma yanayin yadda take magana kamar da tana cikin barkwanci tana tsokana shine ya tabbatar min da ta gama samun sauƙi. Yanzu tana tare da abbanta don sai da ta bani shi muka gaisa. Shine kawai abin ya yi min daɗi na ce bari na gaya maka, kuma kai ma ya kamata ka je gobe ko? Ai ni yanzu ma zan tafi, isha'i kawai zan yi. Kai yaya, yanzu fa kace dare bai yi ba? Dare bai yi ba, kuma abba ne ya ce na je yanzu na same ta da kaina na bata haƙuri tun da sun sasanta komai. Ai shi kenan, a dawo lafiya. Ko za ki raka ni? Wa ni? Rufa min asiri, ai in ka ganni a lahira kai na aka yi. Ba wani jimawa za mu yi ba. Allah duk da haka ba zan je ba. To saboda me? Saboda ina da ta ido. Tana faɗin haka na ga ta miƙe ta nufi ɗaki. Ranta a ɓace, lokaci guda walwalar da take ciki ta gushe. Wato ni ba ni da ita kenan? Ni dai ban ce ba, amma dai ba zan je ba. Na yi ƙoƙari shine na ce maka a dawo lafiya, Allah kuma ya ba da sa'a. Ta ci gaba da tafiya. Asama'u! Na kira sunanta a marerece ina kallonta. Dakatawa kawai ta yi ba tare da ta amsa ba. Ban taɓa zato ko tunani daidai da daƙiƙa guda za ki iya kasancewa sahun masu goyon bayan raba ni da farin ciki na ba. Amma sai gashi abin baƙin ciki da takaici ke ce ke nuna bijirewa ki daga tallafin da nake nema a gare ki na daidaita tsakanina da wacce farin ciki na ke gare ta, kika ƙi ki nuna tausayinki gare ni ta hanyar goyon bayan mu tafi tare, wanda ina da tabbacin matuƙar ta ganni tare da ke komai zai iya zuwa da sauƙi. Na faɗa kamar zan yi mata kuka. Ka yi haƙuri yaya, domin kuwa ni dai na sani ba ni da idanun da zan iya kallon Maryam da wannan buƙatar, haka ma ba ni da bakin da zan iya furta haka gare ta. Kaga daga ɓangare na babu wani tallafi da zan iya yi maka a wannan al'amari. Sai dai kawai zan baka shawarar ka je da kanka domin ku sasanta kawunanku, kuma ina maka fatan alheri. Kuma kina ganin idan na je ni kaɗai za ta saurare ni? Ba na tunanin akwai yanayin da Maryam za ta shiga ta ƙi sauraron ka. Daidai lokacin ne mahaifiyarmu ta fito daga ɗakinta. Wai menene ke faruwa? Ta buƙata tana kallo na. Shiru na yi ban yi magana ba. Ku yi magana mana, menene? Dama yaya ne ya ce na raka shi wajen Maryam. Asama'u ta faɗa kai tsaye. Babu inda za ta je, ka je can ka same ta kai kaɗai, ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Misalin ƙarfe 8 na tunkari gidan su Maryam, yayin da a lokacin da nake tuƙin motar wasu hotuna na daga abubuwan da suka faru ba su daina kai komo a idanun zuciyata ba, haka ma kalamanta. To har lokacin da nake tuna kalaman nata zuciyata bata amince da abin da take faɗi haka take nufi ba, sai dai kawai abin da na ɗauka shine maye ne na baƙin cikin abin da na yi sanadiyar jefa ta. A hanyata ta zuwa gidan ne na biya ta supermarket da nufin yo mata sayayya irin ta marasa lafiya. Daidai lokacin da na sama wa mota ta matsuguni a farfajiyar gidan ne na ji tsoro da fargabar yin tozali da ita na ƙara mamayata kamar na koma zuwa gida.
Dole haka na nufi ƙofar shiga gidan cikin irin wannan yanayin, hannuna riƙe da abin da na zo mata da shi a matsayin kayan dubiya. A yayin da nake yin tattaki zuwa cikin gidan ne zuciyata ke ƙara tsananta bugu, jikina ya sanyaya, ƙafafuwana na barazana harɗewa. To a zaune na tarar da su cikin ƙayataccen falon da ya wadatu da abubuwan ƙawa da aka ƙawata shi da su. Ita na soma hangowa durƙushe a gaban mahaifiyarta, likimo ta kwantar da kanta a kan cinyata tamkar irin narkakkun yaran nan da ake rarrashi a yanda suke aikata shagwabarsu yadda suke so, yayin da mahaifinta ke zaune kusa da su. Sai lokacin da na bayyana a cikin falon ne na fahimci na fi jin nauyi da kunyar iyayenta fiye da ita kanta Maryam ɗin. Cikin sassanya kuma ladabtacciyar murya na yi musu sallama, ina mai ƙarasawa wajen da suke. Cike da fara'a da karramawa suka amsa min sallamar da na yi musu, yayin da ita kuma Maryam lokacin da muka haɗa ido na ga ta yi gaggawar sauya yanayin da take ciki na sakin fuska zuwa saɓaninsa, wanda hakan ke nuni da kamar bata ji daɗin ganina a wannan lokacin ba. Har lokacin da na ƙarasa wajen da suke bata ɗauke ganinta daga gare ni ba, yayin da ni kuma na haɗayi yawu da ƙyar saboda kunya game da durƙusawa da nufin gaishe ta. Tamkar wani abu na saɓani bai taɓa shiga tsakanina da ɗiyarsu guda ɗaya tilo da suka fi so da ƙauna a duniya ba suka amsa mun. Ta so mana ka zo nan ka zauna, mahaifinta ya faɗa lokacin da yake min nuni da kusa da shi. Cikin sanyin jiki da rashin kuzari na nufi inda yake na zauna kamar yadda ya buƙata. Daga inda nake a zaune ina fuskantar Maryam. Sai dai wani abin mamaki da takaici shine yanayin da ta nuna gare ni a wannan lokacin. Yanayi ne da ke nuni kamar bata san ni ba, kamar bata taɓa ganina ba. Idan har ta yi haka ne da nufin ɓata min, to tabbas ta yi nasara. Domin kuwa a wannan lokacin sakamakon biris da ta yi da ni, wani tuƙuƙin baƙin ciki na je ya turnuƙe min zuciya, saɓanin a baya da idan na je gidan cike da ɗauki da nuna kulawa za ta karrama ni. Maryam, yanzu wannan wani irin shashanci kenan, kina ganin Anas ɗin ya zo amma ko ki kalle shi ballantana sannu da zuwa har gaisuwa ta shiga tsakaninku? Mahaifiyarta ta so mai mata faɗa. Ni dai Umma dan Allah, ta soma magana a shagwaɓe. Don Allah me? Ta buƙata, sannan ta ci gaba. Maza tashi ki kawo masa wani abu ya ci tare da abin sha. Dan Allah baka cewa Umma na gaji, kaga ba ni da lafiya, ta faɗa tana mai maraicewa. Haba Maryam, sai ka ce baki ba? Ai ban san ki da haka ba. Maza ki je ki kawo masa abin da ya kamata domin ki karrama wa yayanki. Mahaifinta ya faɗa ta hanyar rarrashi. To ganin babu ta ɓangaren da ta samu goyon baya ne ya sanya ta miƙewa ba don taso ba. Ba za ki gaishe shi ba? Mahaifiyarta ta faɗa tana kallonta daga inda take a tsaye. Ya Anas, ina yini? Ta faɗa gami da juyowa ta kalle ni. Lafiya ƙalau Maryam, ya jiki? Da ƙyar na iya furta hakan saboda kunya, musamman da na tuna yadda take min a baya kuma a gabansu, yadda take nuna matuƙar farin ciki da ganina, yadda take ɗawainiya da ni, take kula da ni ta hanyar yi min duk wani abu da ya kamata, yadda take nuna wa duniya matsayina a gaban koma wane ne, yadda take yawaita yin zance na da son ba da labarina. Amma sai gashi a yanzu ni ne na zo wajen Maryam ba ko nuna ɓacin rai da baƙin cikin ganina, ni ne wanda na zo gare ta ta yi kamar bata ganni ba. Ba zan manta wani lokaci ba da na zo gidan ta nuna ɗoki da ganinta ta hidimta min, wai ke yanzu ba kya jin kunya? Na tambaye ta yayin da nake cin abincin da ta kawo min ni da ita a cikin falonsu. Kunya wace iri? Ta tambaya tana kallo na. Ina nufin kunyar su Abba, yadda kike min a gabansu. Ina kunya a nan don na karrama yayana kuma na nuna farin ciki da. Ta dakata da maganar tana dariya a kunyace. Nuna farin ciki da me? Nuna farin ciki da ganin abin sona. To, bata jima ba na hango ta ta shigo falon ɗauke da wani madaidaicin faranti ta nufo inda nake a zaune. Ba tare da ta min magana ba ta durƙusa a gabana ta ajiye farantin, Wanda sai a lokacin ne na fahimci abin da farantin ke ɗauke da shi, kayan marmari ne da kuma gasasshen kek. Cikin gwaninta ta soma amfani da wata ƙaramar wuƙa da ke ajiye a gefe cikin farantin, ta soma yayyanka kayan marmarin, sannan daga bisani ta koma gefe ta zauna tana mai kawar da fuskarta daga gare ni. Lallai matuƙar wannan na daga matakin da ta ɗauka, to tabbas ya min tsauri, don haka ya zama dole na nemi sulhu, na faɗi haka a raina. Sai lokacin na juya da nufin yi mata magana ne na fahimci ashe babu kowa a cikin falon daga ni sai ita. Hakan ya yi matuƙar girgiza ni, domin kuwa ban san lokacin da suka bar falon ba. Allah ya sa ban yi zancen zuci ba. Kai tsaye na ɗauki farantin da ta ajiye a gabana na nufi inda take, sannan daga bisani na zauna akan daddumar da ke shimfiɗa a falon kamar mai neman fatawa, yayin da ita kuma take a zaune akan kujera. Tsayar da kallonta ta yi gare ni, muka haɗa ido na ɗan lokaci, sannan daga bisani ta kawar da kanta tana mai yin tsaki. Duk da yake a rayuwata idan da akwai abin da na tsana a yi min bai wuce tsaki ba, amma wannan lokacin dole haka na danne zuciyata na haƙura. Maryam, na kira sunanta cikin ladabtaccen lafazin da ke nuni da sallamawa ta gare ta. Shiru ta yi ba tare ta amsa ba, haka kuma ba ta dawo da kallonta gare ni ba. Maryam, na sake kiran sunanta karo na biyu. Wannan karon ma shiru ta yi kamar farko, wanda hakan ne ya sanya na so mai mata magana ina mai rarrashinta. Ashe da gaske ne zukata ma'abota sadaukarwa da sallamawa wajen aminci da yadda da juna wata rana za su iya samun saɓani mai tasiri, wanda tasirin ya kai ga sun ɗimauta wajen gaza tausar kawunansu da sarrafa su, har hakan ya yi nasarar jefa su cikin gararin da yake barazanar tarwatsa ginin soyayyar da suka jima suna yi a tsakaninsu? Ashe da gaske ne zuciya a bar yarjewa da amincewa za ta iya zama a bar zargi wata rana? Ashe da gaske ne zuciya a bar tarairaya da nuna kulawa za ta iya zama a bar wofintarwa wata rana? Haba Maryam, ya kamata ki tsaya ki nazari, ki tuna amincinmu, kusancinmu, ƙaunarmu, soyayyenmu, karancinmu, dangantakanmu. Za ki ga bai kamata a ce yau ni ne abin banzatarwa a wajenki ba. Hakika ina mai tabbatar miki laifin da kike zargina da aikatawa ba haka ba ne, kuma ba ki min adalci ba, domin ragowar magana ce ta makale a bakina, numfashina ya dakata na ɗan lokaci sakamakon irin kallon da na ga ta yi min, wanda yake tattare da zargi, tuhuma game da ƙaryata abin da nake faɗa mata. Ni kaina sai da na yi mamakin yadda na ji tsoronta wannan lokacin. Miƙewar da ta yi tsaye shine ya sanya ni na miƙe ina kallonta cike da zulumin abin da za ta aiwatar. Idanunta ne suka cika da ƙwalla kafin daga bisani ta soma magana. Ko me ka faɗa game da matakin da na ɗauka ba zan damu ba, domin aƙalla na sani cewa ban runtse idanuna daga ganin zahiri ba, kuma don ka ambaci rashin adalci ko danganta ni da shi ba abin mamaki ba ne, sai dai duk rashin adalci na baka taɓa samuna da cin amana ko rashin alkawari ba, haka kuma baka taɓa samuna inda ban ambata kasancewa ta ba, ballantana na jefa ka cikin halin baƙin ciki da zai iya sanya ka maye, ya zamana kana tumbele ko kuma ka zamana a yashi har rayuwarka ta kasara ba. Kai tsaye ɗakinta ta nufa lokacin ta gama maganar, wanda kafin na kai gare ta ta rufe ƙofar ɗakin. Babu yadda ban yi ba wajen ganin ta buɗe ƙofar, amma abin ya gagara, sai sautin kukanta na nake jiyowa sama-sama, irin kukan da ke tsuma zuciyar duk wani mai sauraro. Jingina bayana na yi a jikin bangon, zuciyata tana mai raurawa, hawaye na kwaranya daga makwarararsu, jikina ya raunana har ta kai ga na zame zuwa ƙasa.